Barkanmu da dawowa. A tare da ni a zauren namu na yau, ina tare da Malam Suleiman Idris, ɗan gwagwarmayan kare haƙƙin matasa na ƙasa. Barka da zuwa, Malam.
Barka ka dai.
Yawwa. A tare da ni kuma akwai Malam Liman Abdullahi, shugaban ɗalibai na Jami'ar Bayero. Barka da zuwa.
Barkan ki dai.
Yawwa. To, gare ka Malam Suleiman, akan tattaunawar mu ta yau na kan shugabanci.
Na'am.
Wane irin, kamin a ce mutum shugaba ne, waɗanne irin ɗabi'u ko kuma a ce halayya ya kamata a ce mutum ya mallaka har a ce mai shugaba?
To, kamata ya yi ya zamanto shugaba, kafin ya zama lallai ya zamanto yana da ilimi, yana da mu'amala, yana da gogewa, yana kuma da wayewa da kuma irin iya zamantakewa tare da al'ummar da ya kamata ya jagoranta. Saboda ba zai yiwu tashin farko ka je ka mulki mutanen da baka san su ba, baka da tarihinsu, baka da san al'adarsu ba, baka san komai nasu ba. So shugaba ya kamata ya zamanto yana da ilimi, hankali da tunani da kuma gogewa da ƙwarewa ta rayuwa da kuma sanin su al'ummar da zai jagoranta. Wannan shi ne abin da ya
Waɗanne irin nauyi ne ko kuma in ce haƙoƙi suka rataya a wuyan shugabanni?
To, akwai nauyuka daban-daban da suka allaka a kan shugaba. Ya danganta da kuma irin tsarin kundin mulki na ita wannan ƙasar da ta keɓance ta ce shugaba shi yake da shi. Bisa kamar yadda muke a ƙasarmu, za mu ce akwai nauyuka daban-daban ko kuma in ce masu ɗimbin yawa da suke kan shugaba, wanda wajibin shugaba ne zai samarwa da dukkanin wani talakansa ko kuma wanda yake mulka abubuwan more rayuwa, lafiya, ilimi da sauran abubuwan rayuwa baki ɗaya, wanda suka allaka, wanda shi wannan kundin tsarin mulkin ya sharaɗa, ya ce wannan su ne sharaɗan da za su zama abin da shugaba zai yi. Ƙwarai da gaske.
To Malam Liman, a matsayinka na matashi da yake tashi yanzu, za ka iya cewa shugabanninmu suna sauke waɗannan nauyin da ya rataya a wuyansu?
To, alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, ni zan ce dai a taƙaice, duk da dai abin da zan faɗa bai shafi dukansu ba, amma mafi yawanci gaskiya ba sa saukewa, maganan gaskiya, in dai a harkar Najeriya ce. Saboda in kin duba da kyau za ki ga cewa waɗanda muke ta karatu a kansu tun muna primary, tun ba mu yi wayo ba, tun ma wayansu ma tun kan a haife mu, tun zamanin tun lokacin da ake mulkin sojoji, wanda muke karatu a kansu har muka zo secondary, muka zo muna karatun gwamnati na secondary, muka ma shiga a jami'a, still muka ga cewa mutanen nan har yanzu su suke mulki, su suke son takara, ba su ba mu daman mu ce za mu yi wani abu. So a bisa ga wannan dalilin shine nake ga cewa gaskiya ba su saukewa. Kuma mafi yawanci za ki ga cewa kowane shugaban da ya zo, misali yanzu in a ce a cikin shekara 4 a General Babangida zai gama titin daga Abuja zuwa Kano a cikin shekara 4 a taƙaice dai, a ce a cikin shekara 14 ko 15 da muka tsinci kanmu a wannan lokacin demokradiyyar nan a ƙarƙashin jagorancin a party guda, za mu ce har yau ba iya gama daga Abuja zuwa Lakwaja ba titin da kuma mun san cewa nisan Abuja zuwa Kano da nisan Abuja zuwa Lakwaja, mun san cewa na Kano ya fi. Amma menene shugabanninmu na yanzu cin hanci da rashawa shi suka sa a gaba yanzu nan, ba su sa abin da za su wa a talakawarsu abin kirki ba.
A ganin ka ba su sauke nauyin ba dai to?
A gani na dai gaskiya ba su sauke nauyin ba.
To Malam Suleiman, an ce matashi ko in ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kana ganin ana damawa da su a harkar shugabanci?
To, gaskiya ba a damawa da su, saboda akwai abin da ake cewa majority carry the vote. To idan kika kalli harkar gwamnatin tarayya, Har zuwa gwamnatoci na jihohi, zuwa na ƙananan hukumomi, za ki ga abin da Turawa suke cewa very poor. Ma'ana shine gaskiya matasan da suke ciki su ne mafi ƙanƙanci ko kuma mafi ƙanƙantar namba a cikin wannan tsari gabaki ɗaya. To don haka ba na ganin cewar zan ce ana damawa da su. Domin idan da ana damawa da su, za mu gani ko kuma mu kanmu za mu ga cewar abokinmu da wane da wane da wane da wane suna ciki. To amma gaskiya ni ban ga inda ake damawa da su ba. Sai dai ban sani ba wane irin kira ake wa matashin. Saboda na ga wata jam'iyya ma da ta ba wa ɗan shekara 67 wai shugaban matasa na wannan jam'iyya. To ban sani ba yaya ake kallon ainihin matasan. Sai dai in can wani kallo ake wa matasa, amma ba waɗanda muka sani matasa ba gaskiya.
To Malam Liman, a matsayinka na matashi, kana ganin matasa suna taka rawa ko kuma suna ba da gudunmuwarsu da har za a ce sun cancanta a dama da su?
Eh, gaskiya suna iya ƙoƙarinsu, amma ba a ma ba su daman, kamar yadda na faɗa a baya, ba a ma ba su daman su zo su ma ce za su mulki wayansu mutane ko za a ba su wani muƙamin a gwada ƙwarewansu a wannan harkar mulkin. So saboda haka ina ganin cewa gaskiya ba su samun wannan daman. Saboda mafi yawanci za ki ga cewa matasanmu sun yi boko, sun yi karatu, sun yi abin da ya kamata. Amma me? Ba a ma ba su daman. Kuma mafi yawanci za ki ga cewa a Najeriya da muka tsinci kanmu yau, yawancin matasa ba su ma san abin da suke buƙata ba, ba su san 'yancin kansu ba mafi yawanci. Misali, ni yanzu na yi boko, na yi jami'a, kuma na yi na addini. Na san me ya kamata shugaba ya bani, me haƙƙin shugaba a kaina, me kuma ni ma haƙƙina akan shugaba. Amma mafi yawanci za ki ga cewa matasanmu ba su san wannan haƙoƙin ba, shi yasa ake taka mu. Wayannan shugabannin namu suke taka mu a inda suke so. Kuma shi yasa wayannan shugabannin namu suke ɗaukan matakan da zai sa wayanda suke talakawa su ci gaba da zama talakawa, wayanda kuma suke da kuɗi su ci gaba da zama masu kuɗi. Saboda haka za ki ga cewa ba a samun wani ci gaba gaskiya. Kuma ko da an taka a wani talaka game da abin da haƙƙinsa ne, za ki ga cewa bai da ma bakin da zai magana, saboda bai san menene nasa ba kuma bai san menene ba nasa ba.
Gaskiya ne. To Malam Suleiman, a matsayinka na ɗan gwagwarmayan kare haƙƙin matasa, waɗanne dalilai ne kake ganin suke sa shugabanninmu ba sa sauke haƙoƙinsu ko kuma ba sa ba wa matasan nasu daman su ba da gudunmuwarsu?
To, dalilukan da suke abin nan ba wasu dalilai ba ne ba, illa kaci dalilai ne na son kai da son zuciya da son rai. Wannan dalilluka su ne suka jawo ya kasance suka ɗauko asali. Asalin kuwa da suka ɗauko shine tun lokacin da za ki ga cewar tun lokacin kakanninmu akwai wasu 'yan tsirarin mutane wanda su ne suka mulke su. Tukunna suka zo kan iyayenmu, su ma suka mulke su. Tukunna bayan mulka, ko in ce suka mai da su kamar bayi. Haka zalika suka bautatar da su, suka zo kan iyayenmu suka bautatar da su, suka zo kanmu suke bautatar da mu. Tukunna suke ƙoƙarin su grooming 'ya'yansu su zo su bautatar da namu 'ya'yan har izuwa jikoki. To kin ga wannan duk ba wani abu ba ne ba illa kacin son rai da son zuciya. In kika kula, akwai a cikin 2002 akwai jarida wacce ake kira Vanguard, wacce ta buga take maganar cewar aƙalla a ƙasara a Najeriya akwai matasa miliyan 60 da ba su da aikin yi. To kin ga kamar waccan tambayar da kika yi a baya, maganar ma a ce ana damawa da matasa, kwata-kwata ba a damawa da su. Wanda akwai recently ita ma wata jarida da ake cewa Tribune, wanda 27 February, 27 September ta buga akan cewar akwai waɗanda ba su da aikin yi a Najeriya mutane miliyan 70, miliyan 67. A miliyan 67 nan suka ce miliyan 63 duka matasa ne. Amma duka ba su da aikin yi, ba su da abin yi. To kin ga an yi magana ne na abin yi wannan. Kin ga ba a maganar a ce wannan aikin gwamnati yake, wannan aikin, a'a, kawai abin yi.
Abin yi.
A rayuwa, wanda kawai suna zaune ne kara zube. Banda Allah ya yi blessing ɗin Najeriya, ina tunanin da tuni Najeriya ta ɓalle da rigingimu daban-daban. To amma da Allah ya yi blessing ɗinta shine ya kasance take a matsayin da take, wanda muna fatan Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya zamanto muna zaman lafiya. Amma shugabanninmu su sani wannan ba su taki hanyar da za a zauna lafiya a Najeriya ba.
To waɗanne hanyoyi kake ganin za a bi wajen magance wannan matsala?
To hanyoyin da za a bi wajen magance irin wayannan abubuwan shine a haƙura da son zuciya, a haƙura da son rai, a haƙura da satar kuɗin al'umma, a samu mutane masu kishi, masu tunani, masu hangen nesa da za su ɗora al'umma akan hanya ko in ce tafarkin da ya kamata. Wannan shine.
Mun gode. To Malam Liman, wani kira za ka yi ga shugabanninmu a matsayinka na shugaban ɗalibai?
To alhamdulillah, a gurguje dai abin da nake so in ce game da wannan tambayan shine a shugabanninmu su koma gaba matasa haƙƙinsu. Bi ma'ana su koma gaba su daman da za su yi boko, su nemi ilimi. Duk wa'annan tashe-tashen hankulan da muke gani a ƙasar mu yau ba za mu riƙa samun su ba. Saboda mene? Wa'annan da ake amfani da su ake juya su akan ƙasan, ake sa suna kawo wani tashe-tashen hankula. Mutane ne wa'anda ba su nemi ilimi ba, su je makaranta ba. Saboda ni yanzu a matsayina ban ga wanda a nan duniyan komin ƙwarewansa, komin zaƙin bakinsa, ban ga me zai zo ya faɗa min ko akan addini ko akan boko ya ce wai in je in yi wani abin da ba daidai ba. Ni na san abin da yake daidai, na kuma san wanda ba daidai ba. Saboda mene? Na samu dama, na nemi ilimi kuma na karantu sosai.
To Malam Suleiman, a ƙarshe wani shawara za ka ba wa matasa kuma wani kira za ka yi ga shugabanninmu?
To, a shawara da zan ba wa matasa shine lallai su fitar da tsoro a cikin rayukansu na su tashi su yi rayuwa tuƙuru tare da neman ilimi da dukkanin wata sana'a da za su iya sa su ɗan yi koyaya su samu wani abu domin neman ilimin nan nasu. Su nemi ilimi, su yi gwagwarmaya kuma su yi haƙuri da yanayin da suka tsinci kansu a cikin ƙasar Najeriya. Kuma su ƙaddara a ransu cewar su ma idan suka samu dama ba za su yi abin da shugabannin baya ko na yanzu suke aikatawa ba. Za su yi ne a yadda za su yi su ci da ƙasarsu gaba tare da kishin ƙasarsu da kuma kishin al'ummarsu da kuma ciyar da sauran al'umma da za a zo a baya ko in ce a gaba a ci da su gaba. Su kuma shawara da zan ba wa shugabanninmu shine dukkanin waɗanda suna sane sun san cewar dukkanin abin da suka yi in daidai ne sun sani, in ma ba daidai ba ne ba sun sani. Amma da za su ɗau shawara ta su gyara dukkanin abin da suka yi da ba daidai ba ne ba, su dawo da shi su mai da shi treasury ɗin gwamnati kuma a samu a yi amfani da shi ga talakawa. Saboda a ƙasar nan ne muka samu mutane sama da 450 da kowanne yake da jirgi na hawa nashi na kansa, wanda kowane jirgi guda ɗaya idan kika ɗauko za ki ga ya isa a gina university da kuma maintenance ɗin da ake wa jirgin nan da ajiye shi da ake a airport da airport ɗin da yake sauka da irin tax ɗin da ake karɓa a kansa ya isa a yi maintenance ɗin universities ɗin nan. So ina ba su shawara da Allah da Annabi su haƙura, su saki wannan duka, su zo su sa kishin ƙasarsu da soyayyar 'yan ƙasarsu, su ciyar da ƙasarsu gaba. Wannan shine shawarar da zan bayar.
Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawar da kuka ba mu a filin Matasa a 360. Da fatan idan muka sake tuntuɓar ku za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan masu kallon mu kun ji kuma kun ga yadda ta kasance da hirar mu bakin mu na wannan mako. Da fatan matasa za su yi amfani da shawarwarin da suka ji kuma shugabanninmu za su amsa kiran da muka yi don su tashi tsaye wajen ganin sun sauke nauyin da ke rataya a wuyansu. A nan kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako. Ku haɗu da mu a mako na gaba. Kamun nan ni Hafsat Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, a huta lafiya.